هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟
Ya wuce ce Annabi Adam kai mishi wa'azi, la, in ka fanɗare sai Allah ya kawo wanda kake gani kaskantacce ya maka wa'azi. Misali ne, in har za a samu karuwan mace ta zai ta samu limami a cikin gidan karuwai ta ce, kai liman, ka ji tsoron Allah. Yani wa'azi na tsoron Allah ya fito daga hannuwa Allah ya ɗauki limamin nan da daraja. Wanda ma yake maka wa'azi ya nuna yadda Allah ya ɗauke ka. Amma mu wannan kuntu khairu ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna, sai Allah ya koma mana afdalul anbiya. Daraja ce dan Allah na girmama mu. Shi yasa nake kira su ma 'yan ɗariƙo kamar yadda nake mai izala faɗa a yanzu nan, kuma ku yi wa kanku juna faɗa. Ya ishe ku ƙaramin yaro ya zo yana muku wa'azi, wato ba ku da girma wurin Allah kenan. Yani ku lalace, ku lalace, har ɗan ƙaramin yaro zai zo ya ce muku a tasimu bihablillah. Ai mana ku yi wa kanku juna wa'azi. Mu ma 'yan izala mu tsaya mu gaya musu gaskiya, mu musu wa'azi, sai kowane ɓangare ya sauka daga wannan dokin me zan ce? Dokin zuciya, mu dawo, domin haɗuwa abu ne mai wahala, amma sai an yi sa'ayi. Ba maganan a'a ba za su gyaru ba. Wai na mamaki, wai mutum ya tsaya ce a'a wayancin sun lalace ba za su gyaru ba. Kai waye? Wannan hukuncin Allah ne. Allah bai yanke ƙauna da bawan shi har sai gargara ta zo. Kamar yadda mutane duk yadda ka gansu shirye, Allah na iya juya su su lalace. Yadda ka gansu lalacacce, Allah na iya juya su su zama me? Na ƙwarai. Ta yaushe ne zama hujja a'a ba za su gyaru ba? Kai ka gyaru? Kai waye? Kai ka ga ƙarshen ka? Saboda haka mu yi yunƙuri, za mu iya insha Allah. Game da haɗe jama'a za ta bi da yawa Iqamatus Sunna, ni na yunƙurin da na yi ƙoƙari iyakan da za mu yi, kun taimaka, Allah saka muku da alheri. Mun yi ƙoƙari iyaka abin da za mu yi. Mun zo da manyan 'yan siyasa da sarakuna, duk sun gani cewa haɗuwan nan shine don lasin me ɗaya ne. To kun ga lokacin da Janar Buhari ya zo, a gaban shi aka yi wannan, kuma shi ne ya ce a yi adjournment. Ni da ban so a yi adjournment ba, domin mun shirya yadda za a yi lasin ya tafi ɗaya. Ina faɗin wannan ne don mu gyara. Yanzu in kaga kowane ɓangare yana shigi-shigi yana kusantan hukuma, alhali lokacin da hukuma an sa azzaluma ce kuma tana cutan jama'a, ba wani abu ba ne. Domin haɗa ƙungiyar nan yana hannuwa, yana hannuwa. To saboda haka domin ta ci gaba da rabuwanta, kowane ɓangare sai ya dinga me yana mata fadanci. Shine kawai, ba nan ba. Alhali ko da muna dunkule ɗaya, na rantse muku da Allah, shugaban ne zai zo shi yana muna fadanci.
Tabbas. Haka ne.
Kun gane mamancin?
Haka ne.
Saboda haka mu haɗe wayanda muke adawa da su, mu zo, ba abin da ya wuce a yi sulhu, babu shi. Sahabai sun yi. Shi yasa Alhassan bin Ali bin Abi Talib, annabi ya ce sayyidi ne, shi ne shugaba, domin ya haɗe ma annabi al'ummar shuri ɗaya.
To mu da muke karanta sunna, mu zama Alhassan, mu zama mu ne mai haɗa al'umma, ba mu ne mai raba ta ba. Mu zama mu ne mai lallashin al'umma, ba mu ne mai tsananta mata ba. Allah ya ce wa annabi: fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu. Fa bima rahmatin min Allah. Mu zama masu rahama, masu lallashi. A yi muna yarfiyan, a zazzage mu, eh, mun ji, ku yi hankuri dai duk da haka, amma me, ga gaskiya. Ko ba haka ba ne? Na je Iran, ba yi ta yayi rafe ba. Ina zo na ce to ga gaskiyan, kuma an kakaji wani ya soke gaskiyar? A sai da soke ni. To ai ba komai, ku ta suka, amma dai gaskiyar tunda ba ku yi munakasha, gaskiyar ba gaskiya bace, ai an gama. Allah shirya da mu. To.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.